Ƙungiyar matasan malamai da ɗalibansu ta ƙasa reshen jihar Katsina sun yi kira ga Ɗan Lawan Katsina da ya dawo cikin tafiyar jam'iyyar APC. A ranar Asabar 3 ga watan 12 shekara ta 2022, tawagar ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Malam Rabi'u Lawal Sararin Tsako suka yi wannan kira ga Ɗan Lawan Katsina Honorable Hamisu Gambo, yayin da tawagar ƙungiyar suka kai mashi ziyarar sada zumunci da neman alfarma a lambunsa da ke unguwar Kukar Gesa cikin ƙaramar hukumar Katsina. Da yake jawabin gabatarwa, jagoran ƙungiyar wajen kai ma Ɗan Lawan Katsina ziyara, Ambasada Yakubu Sule, ya bayyana cewa makasudin wannan ziyara domin yin kira gare ka da ka dawo cikin jam'iyyar mu ta APC mai nasara da yardar Allah a shekara ta 2023, domin ka ba da gudunmuwarka ga ƙoƙarin gwamna Aminu Bello Masari da gwamnatin da ke tafe da yardar Allah.
Baka cikin wannan tsarin yanzu, amma da kai aka gina tsarin, ma'ana baka cikin ita wannan jam'iyyar tamu ta APC, amma kuma da kai aka yi ta, kuma ka shiga cikinta, kuma ka yi taimako a cikinta, kuma ka yi abubuwa na alkhairai masu yawa a cikinta. To shine suke son a bisa ga wannan gabai da yadda wannan abubuwan suka taho, ga hidimar zaɓe sun zo, a yi ƙoƙari a roƙe ka arziki, a nemi alfarmarka da ainihin karɓawarka, ka yi haƙuri, ka daure, ka zo ka shigo cikin wannan tahiya tsundum, mu yi tahiya tare da kai a wannan zaɓuɓɓuka da muke fuskanta a ƙarƙashin jam'iyyar APC, don idan Allah ya kai mu gashi a samu ƙarin abubuwan alkhairan da ake samu waɗanda kake gudanarwa a da, saboda ka kasance cikin wannan tahiya mai albarka kuma wadda muke kyauta zaton da izinin Allah, Allah zai ba mu nasara.
Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar Malam Rabi'u Lawal ya ce, "Mai girma Ɗan Lawal, mun kawo maka wannan ziyara ne domin mu nemi alfarmarka da ka dawo cikin tafiyar gwamna Aminu Bello Masari ta jam'iyyar APC, wadda muke kyautata ma zato da yin nasara da yardar Allah."
Dama gidanka ne, mutum da gida ne ya ya bar gida ne, to don ya dawo gida ne ai ba wani abu ba ne ba. To balaguro ya je ya dawo. To alhamdulillah, mai girma Ɗan Lawan Katsina, wannan ƙungiya muna roƙonka da ka dawo a jona cikin wannan tahiya ta mai girma gwamna Aminu Bello Masari, a dasa daga inda aka tsaya. A saboda haka mutane suna ganin kamar tahiya ko ta take a ai shi ba a taɓa alkhairi ba ya kasance a ce wai kayan ke daga na a yayi ayyuka na alkhairi da dama. Wallahi tallahi mutane ko ba su so ko ba su kul khairu walau ala nafsik, kai da alheri ko da akan kanka ne. Masalan shiga wannan general hospital ka gani, da aka fara aikin kowa kushi yake ana ta mata tozo ana ka shiga asibitin ka gani, duk da gyaran akai wallahi ta gyaru, sai dai hasada. Kuma yau ka biyo titin da ya taso daga Ƙofar Ƙwaya ka ce kana son Ƙofar Ƙaura, wallahi ko baka ƙauna Allah ko mun adawa ka, sai dai ko hasada. Ka san ta hasada wata abu ce in Allah ya halitta mu ba sai ta jidali, yana lalacewa bai gane ya lalace sai ya kai ƙarshe.
Saboda haka mai girma Ɗan Lawal, samun ka cikin wannan tafiya ta APC zai taimaka wajen ƙara kawo ci gaba ga al'umma. A nashi jawabin, Ɗan Lawan Katsina ya nuna farin cikin sa akan wannan ziyara tare da kira, "Ina maku fatan alkhairi, ina tabbatar maku da ba zan ba ku kunya ba, ku bani ɗan lokaci za ku ji matsayata."
Wannan magana da kuka hidi ba zan yi dogon magana ba. Ganin ku nan ma an saci aure na, saboda haka ku dan saurare ni daga nan cikin satin nan, kuma in Allah yadda har ma walima sai na ƙara kiran ku mu zo mu. Kuma da yadda Allah, duk gwamnatin da za a zo a riga a kafa ta nan, za a yi da mu kuma za a yi da ku, kuma za mu kawo muku mutanen kirki. Duk wanda za mu kawo muku muka ce muku wane ne, to shi mutumin kirki ne, don ba za mu kawo abin da zai zo ya halakar da mutanenmu ba. An yi abubuwa daban-daban, an yi kuskure kuma kuskuren ya wuce, kuma duk mukan ci afuwan, kuma muna neman inda muka kuskure ga Allah ya gafarta mana, ya yahe mana kurakuran, domin babu wanda baya kuskure sai Allah. Saboda haka wannan karan da za a riga a yi addu'an mu, Allah shi kawo mun mutanen kirki waɗanda za su riga su ji su. Sannan kuma mu yi ta addu'a, wannan rashin tsaro da ke akwai, wallahi ba lahin shugabannin ba ne. Babu shugaban da zai so a ce ana tashin hankali a ƙasar shi. Abu ne muƙaddari daga Allah, ba wai nan ƙaramar hukumar Katsina ba ko jihar Katsina ba ko Najeriya, duk duniya ko ina in kana sauraron kawayen labarai za ka ji nan wurin an kashe kaza, nan an haɗa kaza, nan an yi diddiga sanan ne.
Honorable Hamisu Gambo ya bayyana mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamna Aminu Bello Masari a matsayin mutanen kirki da suka yi bakin ƙoƙarinsu cikin tafiyar shugabancin jihar nan, ƙasar nan.
Daga ƙarshe, Ɗan Lawan Katsina ya yi kira ga malaman da a matsayinsu na malamai magadan annabawa da ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro da karayar tattalin arziki da muke fama da su. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.